A lokuta da zai gudana na tafsirin mu a bana, a wancan shekara mun gabatar da tafsiri kusan wajeje ina ga kusan 5 ko 6. Kuma a tsari da matafiya da nake tafiya a kansa tun lokacin dawowa na daga jami'a da lokacin da na shiga harka na karantarwa. Na shiga harkan karantarwa ne ba dan na shiga domin sana'a ko kuma na rasa abin da zan yi ba, ko kuma na gani su wane suna yi ya burge ni ba. A'a, na samu kaina a harka na karantarwa ne dan ina son abin kuma ina so al'umma ta ta gyaru. Saboda haka duk abubuwan da nake yin sa ina da manufa. Manufa na wannan tsakanina da Ubangiji na ne. Ba za ka iya tona cikin zuciyata ka ga menene manufata ba, tunda Allah madaukakin sarki shine wanda yake sanin abin da mene yake cikin zuciyar kowa. Sirru qawlakum wa jahru bihi innahu alimun bi zati sudur. Abubuwa da yawa sun faru a wancan shekara. Ina tafsiri na asubahi a anguwa na sabuwar steya, kuma muna yin tafsiri na dare a wannan wajen. Akwai dalilai da suka saka na dakatar da tafsiri na anguwan steya, da na ɗauki shekara 4 ina gabatar da tafsiri a wajen. A cikin shekaru 4 nan mun fassara suratul baqara ne daga farko har ƙarshe. Daga farko na suratul baqara har ƙarshe muka fassara. Shi yasa tafsirin da muke a can bayan sallan asubahi shi za mu dawo da shi mu ɗaura a masallacin nan, za mu ci gaba da bayan sallan asubahi. Akwai dalilan da yasa suka na dakatar da tafsiri a can tun kafin su su yi magana ba. Na dakatar waɗanda suke makusanta na gaya musu wannan shine tafsiri na ƙarshe da zan yi a wannan masallacin, daga kansa ba zan ƙara yi ba. Dalili, saboda akwai wasu abubuwa da na gani na hange su, na ana ƙoƙarin a bani saikula na abin da ake so in faɗa ko kuma ya dace da abin da wani yake so. Ni kuma a tsarin karantarwa na da karatu na ban je na yi karatu dan ka zo kwamiti ta zauna ita da ta tsara mu abin da na faɗa ba. A'a, idan ni zan je in yi karatun, in zauna in yi binciken, kuma kai ne za ka zo ka bani abin da zan karanta, to wallahi sai dai bar karatu. An samu matsaloli da yawa. Tafsirin da muka yi a can, sanadin wannan tafsirin a wancan shekaran an yi haya gaga, mun yi karatu ne ƙarƙashin duk abin da muke shimfiɗa shi, muna shimfiɗa shi ƙarƙashin tauhidi. To ashe mutane ba sa so. Su mutanen da suke wajen suna ganin cewa a'a, an zo musu da wani karantarwa ne wanda yana ƙoƙarin ya haifar musu da rikici. Masallacin wajen ba masallaci na ba ne, kamar yadda nan masallacin ba masallaci na ba ne. Ina faɗa, nan masallacin ba masallaci na ba ne, masallaci ne na mutanen anguwa. Haka can masallacin ba masallaci ba ne, masallaci ne na mutanen anguwa. Amma ina da hurriya, ina da cikakkiyar yanci na duk abin da zan karanta shi, babu wanda ya isa ya bani abin da zan karanta. Wannan ita ce ka'ida da nake rayuwa akai. Idan dai akwai wata kwamiti wata ita da ta tsara abin da zan faɗe shi yayin da na zo yin tafsiri, ko za a karkata maganan a ce in faɗi abin da zai dace da suwa ne, to na rantse da Allah sai dai bari gaba ɗaya, ba zan yi ba. Kuma wannan ka je ka yi bincike, sama da shekara 15 ina yin tafsiri haka nake. A shekarar 2010 akwai abin da ya faru a wani masallaci a GRA, wanda an raman da ya ja mun baki muka ɓaɓe da masallacin ya sani, yana bibiyan karatu yanzu zai ji labarin kuma ya san haka ya faru. Akan me yasa na bar masallacin GRA? Akan me yasa na bari? Shi ya sani, yana rayi, an ramma ne ya sani. Akan wasu matsaloli ne guda biyu. Matsala ta farko shine idan aka zo wajen tafsirin a yabi mai masallacin, nace ni ba zan yabi mai masallacin ba, dan ba yabansa na zo yi ba, na zo yin tafsiri ne. Yawa, idan kuma an kafa sifika ya kafa masallacin dan a yabe shi ne, to ya zo ya yabi kansa, amma ni ba zan yabe shi saboda mene? Saboda na zo wajen karatu. Ban na zo wajen karatu, iya karatu na zan yi. Abu na biyu shine akan ba da kuɗi. Idan an ba da kuɗi ba zan karɓa ba, saboda ni ba na cin sadaka ko ban aminta da ita ba. Wallahi Allah shine shaida, wannan abin ya faru tun 2010 nake tsammani, 2011 to 10 haka tsakani. Allah shine shaida. Malamin da ya tura ni masallacin da aka masa magana akan zai tafsiri, ya ce musu bai da lokaci, yana matsayin malami na ne yaya a wajena. Shi ne Malam Aliyu Abdulhamid, yana nan a Jaho.
Ka je ka tambaya ka ji me ya faru a wancan lokacin. Ina son kamanta maka, idan a wancan lokacin da tunanina da hankalina da shekaru na ba su kai zuwa matakin da nake ciki ba yanzu, ban yadda wani ya bani saikula ba, kai yanzu zaka bani saikula akan karatun da zan yi na tafsiri in ɗauka? Ba zan ɗauka ba, ba zan ɗauka ba. Ka irga kaga 2011 shekara nawa yau? Wai 2011 shekara nawa? Kaga shekara 13. Idan shekara 13 baya, shekara 14 ko shekara 14 bayan mutum ya bani saikula ban karɓa ba, yanzu zaka bani saikula in karɓa? Ba zan karɓa ba. Wannan dalilin shine dalilin da ya saka tafsirin bayan rel da soke shi, tafsirin da ake a sabuwar angon steya na ce ba zan yi ba. Abubuwa da yawa sun faru. Mun zo mun yi tafsiri, ƙarƙashin tafsirin da na yi karatu, mutane da yawa ba su sani ba. Yan mai tatsi ne sun yi ƙara na sanadin wannan. Wasu cikin yan shi'a kusan sun yi ƙara na sanadin wannan. Yan ɗariƙa sun yi ƙara na sanadin wannan tafsirin da aka yi shekarar da ya gabata. Yan haƙiƙa su da kansu ya kai ƙara na kusan wannan. Kai tsakanin tafsirin da na yi wancan shekaran ana tsakiyar tafsirin ana rigima. Akwai ran da zan je ni sai na yi sawu biyu a herkwata akan ana nema na inviting dina akan wannan tafsirin. Amma na rantse maka da Allah, abin da mutane marasa tunani marasa hankali a cikinsu, rashin tunaninsu ya ba su shine sakamakon da su bani shine tsegumi da gulma da munafurci akan ni na jawo wa kaina. Har na zo ina magana akan cewa to na gayyace ka, ban taba kiran wani ko wa'azin matasan sunna da ake, ban taba jawo wani. Shi yasa ni in zan yi karatu na da kaina kawai nake dogara, sai in dogara ga Allah. Ban sa ka a ciki, ban kuma kiran kan ce maka dole sai ka je. Yawa, saboda ni na ɗauka wa kaina wannan karatun zan yi, duk abin da ya same ni ni daga zan iya. Yawa, ban gayyace ka ba, ban ce ka zo ka kare ni ba, ban ce ka shiga cikin hidiman ba. In ka sa kanka a ciki, kanka ka yi wa. A nan masallacin Allah shi ne shaida. Lokacin da rigima ta yi tsami tsakanina da 'yan bidiya a unguwan nan, tsakanina da 'yan bidiya a garin nan, mutanen kwamiti da masallacin nan ba su zauna ba akan suna ga ko da wani gudunmawa da za su iya ba, ce ba na buƙata, ba na bukatan wani ya sanya hannunsa akan hidimana, saboda kar ka je ka sa kanka a fitina a ce sanadi na ka shiga, ba za ka iya ba. Amma ni na ɗauka na ga zan iya, na ara kuma na yafa. To abin da nake so in isar da sako shine tafsiri dai, tafsiri zan yi tafsiri a ko a masallaci wanda wato ainihin masallaci ne da mutanen anguwa kamar masallacin nan, amma ka'ida ta shine ba wani mutum da zai bani ka'ida. Idan anguwan nan ma ta ga cewa yanayin tafsiri da ka'ida na karantarwa na bai mata ba, to Allah madaukakin sarki ya rufa mun asirin da a wuni ɗaya zan iya tada fili na in sa masa sifika in yi karatu na a ciki, ba dole sai a cikin masallaci ba, saboda ba wani wanda zai bani saikula in ɗauka ni ba zan ɗauka ba, dan ba zai yi in yi karatu kuma ka'idan ka zan bi ba, wannan ba zai yi ba. Shi yasa karantarwa irin namu ma baya yiwa dama a masallacin wasu, bai yiwa a masallacin ƙungiya, bai yiwa a masallacin da wani mai mamallaki wato ainihin mai kuɗi ya gina shi, bai yiwa, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Shi yasa aka gina masallaci, makaranta, gida aka bani, wata ƙungiya ta bani, nace bana buƙata, wallahi nace bana buƙata, nace duk abin da zan gina wa zan yi, kuma ana tafiya tafi yawa. To sako nake turawa, ina yin rigakafi ne, ina yin rigakafi ne. Tsarin karantarwa na babu wanda zai gaya mun ga abin da zan yi. Ni na yi karatu na, ni nake bincike na, kuma kuɗi bana nema a hannun wani, ba kuma na cin sadaka ni. Duk abin da zaka tara nakan dubi wani aiki ne na alkhairi, in dai sadaka ka bayar, in ina jin kunyan ka shine in yi shi da shi. Wannan ita ce sako na. So kar ka bata wa kanka lokaci akan saƙon da zan zo in karanta na maganar Alkur'ani mai girma. Duk abin da ka faɗa wanda bai dace ba, to zaka ji ba daɗi a kansa. Wannan shine gaskiyar magana. Iyaka masallaci ne, yadda na bar bayan steya, idan na fara karatu a nan aka mun tsegumi, zan fita, zan kewaye fili, zan sa sifika kuma zan yi karatu na. Wannan shine wanda ya gaya masa ya shiga, wanda bai masa bai zauna masallaci ya lazimin sa. Ita ce gaskiyar magana, kuma wannan ita ce matsayata. Saboda haka ba zan karɓi saikula daga kowace kwamiti ba, ba kuma za a gaya mun ga abin da zan yi ba. Iyaka in aka matsa ga abin da za a yi ne, zan cire kaina a cikin tsarin masallacin. Dan ni ba a rigimar masallaci da ni, ba a yin rigimar masallaci da ni. Iyaka kawai Idan na ga tsarin bai mun ba ne, sai in ajiye muku harkan ku. Shine kawai. Ba kuɗi nake nema da harkan ba, iyaka kawai karantarwa ne, kuma karantarwan ya wuce cikin anguwan nan. In ka ji ina karatu, kar ka zata da mutanen anguwan da nake yi. A karatu ne wanda Allah madaukakin sarki ke ɗaukar sa yaɗa wa duniya. Lokaci ne ya zo duniya, jama'a daga Ghana, daga Mali, daga Europe, daga Asiya, daga Khalij, ƙasashen Larabawa, duka suna zaune suna kallo. Kaga ba zan faɗi abin da zai faranta maka rai ba, zan faɗi iya amanar da Allah ya kallafa min da ya mene na jarabawa da Allah ya daura mu. Saboda haka sako da babban baki, yadda na bar masallacin bayan steya, idan tsegumi ko ya zama da za a kawo min saikula, to zan bar masallacin nan ma, sai a nemi wanda zai yi. Idan na bar masallacin nan kuma baya gwada cewa na bar karantarwa ne a cikin anguwan nan. Allah madaukakin sarki ya rufa min asirin da ina da inda zan kewaye, kuma a daren yau zan iya kewaye shi, gobe ka gan shi kawai da sifika a saman sa. Allah ya mun wannan rufin asirin, ba kuma da kuɗin sadaka ba, da kuɗi na. Allah madaukakin sarki ya rufa min asirin da zan iya yi. Yawa. So saboda haka ba wani sai kula da zan iya karɓan sa. Ina isar da sako ne jama'a su san ga abin da yasa na bar can, ga kuma abin da idan aka gwada mun shi to ba zan karɓe shi a nan ba ma. Kuma tsarin wa'azi, wa'azin tauhidi, idan ka ga ban taɓa shi ba, in ka ga ban taɓa bid'a ba, in ka ga ban yi magana akan dan kalakato ba, ka ga ban yi magana akan shi'a ba, kawai karatu ne bai zo kai ba. Dan babu ranar bari. Wannan ita ce kawai. Saboda haka ba zan karɓi tsari daga wajen kowa ba. Karatu za a yi shi, tafsiri za a yi, tafsirin ƙasa da muke yi za mu bari, za mu dawo tafsirin sama daga suratu Ali Imran, za mu ɗaura mu ci gaba har zuwa lokacin da rai zai halinsa. Idan aka gwada mun sadabi a cikin masallacin nan, in tattara in bar muku cikin masallacin ku, in koma gefe ci gaba da karatu na. Yawa, wannan ita ce kawai gaskiyar magana. Yawa, shine in ba din ma tunani da nake da kasratul masajid baya zama masalih na al'umma ba. Yawa, to ni ina da fahimtar cewa kayan aro baya rufe katara. Shine da tuni zan gina nawa masallacin a gefe kawai in bar abin nan. To amma kasratul masajid wani lokaci jarabawa ne ga al'umma. Shine yawan masallatayyan a wasu lokuta ba alheri ba ne, sharri yake haifarwa, yana haifar da gaba wa al'umma. To amma ku sakarwa mai karantarwa mara yayi abin da ya kamata. Wannan shine kawai gaskiyar magana. In kuma an ki, to a kusa da ni Allah madaukakin sarki ya rufa min asirin da zan iya tada gini a dare ɗaya, kuma zan rufe shi, kuma zan daura sifika, kuma zan yi karatu na, kuma ko kana cikin ɗakin ka zai bi ka karatu. Wannan shine kawai gaskiyar magana. A to shine ai. Yawa, wannan ita ce gaskiyar magana. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da haka karatun bayan rail mun soke shi, kuma mun yi tafsirin ƙarshe kenan abin da muka yi a wancan a baya shekaru 4. Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Su kuma dukkanin wadda yake ganin cewa an masa ba daidai ba saboda an taɓa aƙidarsa ko ta shi'a ko ta wane ne, to yanzu aka fara taɓawa, dan ba za a ba shi haƙuri ba. Yanzu aka fara taɓawa kuma an ci gaba da taɓawa kenan. Haka a cikin anguwan nan duk wanda yake ganin cewa yawa kaman masalan zai iya ba da ko kuɗi domin a tallafa wa masallaci, to amma za a zo ne a taɓa aƙidarsa, shi ɗan babu ruwanmu ne a addini, to ka riƙe kuɗinka. Dan na rantse da Allah, ko kai ka ɗauki nauyin hidiman tafsiri a masallacin nan, aƙidarka ta gargajiya ce, na rantse da Allah sai dai karatu bai zo kai ba. Wallahi zan murƙusa aƙidarka, in kai kuma abin da ba daidai ba karatu ya biyo ta kanka, zan yi magana akan halinka. Wannan shine. Ko kai ka ɗauki nauyin tafsirin, wallahi sai na bi ta kanka. Wannan shine ka'idar da nake rayuwa kai kenan. Yawa, mu karatun ire-iren mu, mu ma kanmu karatun bai barin mu. Akwai ranar da aka zo ka zauna karatun akan kanka da yi. Saboda haka ku fahimce mu, ku san yadda muke. Yawa, mu mutane ne wanda Allah madaukakin sarki ya jarabce mu, rayuwar mu akan addini ya daura shi. To akan addini muke so mu tafi da rayuwar. Yawa, saboda haka al'ummar da suke jin sautin mu a anguwan bayan steya, sai ku yi haƙuri ku rungumi kaddara a haka. Yawa, ba ni da matsala da kowa, ban yi rikici da kowa ba, amma karatun ne na ce dai an bashi, ba za a yi ba tun kafin a kai ma matakin da za su taɓa mutunci na da karamci da Allah Maɗaukakin sarki ya mun, don a cikin su na yi imani da Allah, ba alfahari nake yi ba, tahaddusan bi ni'matillah, amma babu wanda ya isa ya ce yana da baki akan bani wani abu a cikin su, babu shi. Har na bar tafsiri a wajen, zan gangara da asubahi zan fita a nan in kama hanyar tafi. Yawa, Kazalika ma akwai shekaran da muke rigimar da yan ɗariƙa, har wani na cewa, "Kai malam, ina ga kamar rayuwanka na cikin hatsari, ka bari za mu dinga zuwa mu ɗauke ka mota." Na ce, "A'a, rayuwa na hannun Allah yake." Yawa, na ki ya zo ya ɗauke ni a mota ya kai ni, saboda ba na so abin da zai shafe ni shi ya shafe shi da iyalansa. Ni matsala ta ce ni na ɗauka na ga zan iya, ba za ka zo ka ɗauke ni a tare mu zamanin ta'addanci a daka saka ba, ya shafe ka ba, baka ɗauka kanka za ka iya ba. Na ce masa, "A'a, ka bar shi kawai." Wallahi ka nake gangarawa in je, rayuwa na hannun Allah, in je in dawo. Har muna magana da wani bawan Allah ya ce, "Wallahi ina mamaki da kake fitowa da asubahi babu mutane a wajen nan. Kana jin irin furucin da yan bid'an nan suke a kanka. Tahdidin kisa nawa suka mun a shekarar da ya gabata? Tahdidin kisa a social media, mutum biyu suka ce da suka kashe ni, banda wanda suke gefe gefe ba, wanda suke magana kan cewa da su yi kashe ni, da su yi wane da wane ne. Amma Allah ban fasa fita ba, saboda na san rayuwa na hannun Allah yake, ba hannun kowa yake ba. Yawa, to amma wannan shine zai biyo baya da ka cewa da ka samu dama da ka same ta, da ka ce za ka gaya mun wata magana wacce za ka ba da saikula, ba zai yiwu ba. Ba zan karɓi saikula daga wajen kowa ba, ba zan karɓa ba, har abada ba zan karɓa ba. In dai zan karɓi saikula daga wajen wani, sai dai makarantarwa. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka a nan za mu dakata insha Allah ta'ala. Karatu da muke yi rahmatul Islam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.